الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, ya Allah kama 23 watan Safar shekara 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 7 ga watan 8 shekara 2028 shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Muktasar na Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas. Wannan mazhab, kamar yadda ku sani, mazhab ne wanda aka gina shi a koyi da magabata salihai. Ibn Abi Zaid al-Qayrawani yana cewa: wa fi ittiba'i salaf as-salih an-najah wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwalu wa istikhraj ma istanbatu. Koyi da magabata salihai shine tsira ga wannan al'umma, kuma su suka fi cancanta a yi koyi da su game da abubuwan da ake ta'awili na littafin Allah da sunan manzo Allah alaihi salatu wassalam, da kuma abin da suke fitarwa na istinbadi. Ibn Salah yana cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'ah. Mazhabin Malik mazhab ne na mutanen gaskiya wanda ke babu bid'a ciki. Mun san ko yadda manzo Allah ya game da bid'a, ya ce: wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, sannan duk wata bid'a bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata salihai wanda yake babu bid'a a ciki, to gashi ga wannan mazhab na Imam Malik bin Anas, Allah ya ba mu ikon riko da shi. To yanzu na magana akan zihari. A shi na aka ce wa jahlu ramadana ka idin alal arjah. Wancan satin mun ce akwai ta'awili guda biyu game da wanda yake azumin zihar. Azumin zihar wata biyu ne a jere. Faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa. Azumi biyu a jere. To sai ya kasance mutum da jahilci ko ya yi rafkanuwa, sai fara azumi yanda kwanakin idi za su shigo mishi cikin wa'annan wata biyu. Ya fara kuma, amma kwanakin idi za su zo, har suka zo. In ya yi azuminsu ya yi haram, domin haramta azumi ran idi. In ya ce ya ajiye azumi kada ya haram, to kuma ya yanke tatabu'in da aka ce a yi a jeranta, ya yanke jeranta azumin da yake yi. Shi ne aka ce in jahilci ne bai yanke ba, amma inda gangan ne ya fara azumi, misali a Dhulqa'da ya zo Dhulhijja yanke, to wannan sai ya sake wannan azumin. Ya guji haram, amma kuma sai ya sake azumi, ya sta'anifu. Shi ne wannan wanda muka tsaya kan wahal in sama al'id aw ayyam at-tashriq wa illa, ay in bi azumin su bai sta'anafa, zai fara azumi ne, aw yuftiruhunna, ko zai yin azumi a cikin su, wa yabni, sannan ya gini akan abin da ya ta'wila ne. To wa jahlu Ramadan, wanda shi kuma yana da azumin zihari wata biyu, sai kuma ya faɗo cikin Ramadan.
Ya yi Sha'ban wata ɗaya, sai kuma ga Ramadan ya zo. Kal Eid, to kamar idi ne. In ya yi shi da jahilci, inda jahilci ne, to za a iya karɓan cewa Ramadan ya zo mishi sai Ramadan, in Ramadan ya ƙare ya wuce, alal arjah, akan abin da yake ya fi rinjaya a wurin Ibn Yunus kenan. In kuma da gangan ne, sai Sha'aban ta ya ce zai azumin zihar, Ramadan ya shigo, to aka ce in ya yi azumin zihari Sha'ban, da Ramadan ya zo ya ce to wannan na Ramadan ina farali ne. To wannan bai wadatar da shi ba, zihari ya yanke ta'i, sai ya sake. In kuma ya ce na Ramadan ɗin nan da nake yi na tatabu'i ne, ma'ana Ramadan ɗin zan rama shi fi ayyamin ukhar, wato ya yi Sha'ban da Ramadan dukan shi azumin zihari, shi kuma Ramadan ya ce rama shi, to bai da Ramadan bai da zihari, duka biyun ya rasa. Bai wa Allah wayo addini. Wa bi fasl al-qada wa shuhira aidan al-qat'u bin nisyan. Dama in kun duba baya ya gaya mana yanqati tatabu, wannan jerin da aka yi na azumi, abubuwan da ke warware shi, ya fara ya ce bi wat'i al-muzahir minha, abin da ke warware tatabu'in dan yana cikin sharadi, domin mansus alaihi fil Qur'an, Allah ya faɗa cikin Qur'ani, wanda ya taki matar da aka yi zihari kanta, tatabu ya yanke. Wa bi fitr safar, wanda yana cikin azumin tatabu'i kawai ya kirkiro tafiya, ya cikin tafiyan nan ya ce to ai kuma an yadda matafiyi ya ajiye azumin shi, ya ajiye azumin shi dan tafiya, shi ma me? Shi ma ya yanke tatabu'i. Yace wa bil idi in ta'ammadahu, hakanan Eid inda gangan ne ya saka kwanakin idi cikin wannan wata biyu da aka jera, in ta'ammadahu, shi ma tatabu'i ya tsinke. To me ma'anar tatabu'i ya tsinke? Ma'ana kenan zai sake daga farko, duk wanda yi can ko da rana ɗaya ya rage, ko da rana ɗaya ya rage, sai ya sake wannan wata biyu. To cikin abin da yake yanke tatabu'i shine bi faslil qada wa shuhira, kuma an shahara, an maida wannan hukuncin shine mafi rinjaye. Me ake nufi da faslil qada? Mutum ne na azumin tatabu'i, sai wani azumi wanda yake ya wajaba ya rama shi ya shiga tsakanin, bai iya yi ba don wani abu. To in zai rama wannan azumin bayan ya ƙare wata biyu, nan take ƙada'in zai haɗa shi da wannan wata biyu, ba zai samu fasul wani lokaci ya ce bari ya ɗan huta ba. In ya samu fasul, ɗan hutu tsakanin ƙada'i da wannan tatabu'i, to shi ma ya rusa duka azumin da ya, sai dai sake daga farko. Wa aidan alqatu bin nisyan, koda da abunan ne, koda da mantuwa. Ai wa shuhira, shi wa shuhira wannan hukuncin. Fa in lam yadri ba'da sawmi arba'atin an dhiharaini mawdi'a yawmayn samahuma wa qada shahrayn. Fa in lam yadri, mutum ne yana azumin tatabu'i, ba'da sawmi arba'atin an dhiharaini, zihari guda biyu yake da, zihari biyu, kowane yana da wata biyu mutatabi'i ko a jere. To.
To sai ɗauko azumin shi wata 2, wata 4 kenan. Bayan azumin wata hudun nan ya ƙare an ziharai ne, sai san cewa akwai kwanaki biyu cikin wayannan watannin nan huɗu, akwai kwanaki biyu da ya sha azumi amma bai san su ba, bai iya ta'ayinin su. Shi ne ya ce sa mahuma, bayan wata hudun nan sai ƙara wata 2, wa qada shahraini, wa qada shahraini, kuma zai zo ya yi wata 2, domin wannan kwanakin nan biyu za su iya zama a na farko, za su iya zama a na biyu. To tunda bai san kowane ne a cikinsu ba, kawai sai ya ƙara wata 2 domin ya tabbata ya samu biyu masu kyau cikin hudun nan, da kuma biyu wanda zai yanzu cewa wanda kwana biyun nan bai samu inqita'i ba. Wa in lam yadri ijtima'uhuma, to ma bai san cewa kwana biyun nan ba a jere suke ba, ba su taru ba, samahuma wa qada al-arba'a, sai azumin kwana biyun nan kuma ya sake rama kwana 4. Ko da yake cikin malamai suna cewa akwai tsanantawa a nan. Me yasa zai sake huɗu? Domin bai san wane wayannan kwanaki ɗaya biyun nan ba tare suke ba, bai san a na farko ne ko na biyu ba, bai sani ba. Ashe ba wanda ya cika kenan. Tunda ba wanda ya cika, sai azumin su kuma ya sake wata 4. Eh.
Mutum ne azumin kafara ya same shi na zihari wata 2.
Eh.
Sai ya yi Sha'aban. Da ya yi Sha'aban, sai Ramadana ya zo. Sai ya aje wannan na kafara ɗin, sai ya Ramadana. Da ya Ramadana, Shawwal ya zo, sai ya ɗauka ya ƙarisa. Haka ya sa Ramadana tsakanin kafara. Ya hukunci?
Ah, to ba shi ne makaranta. Da gangan ne ya fara Sha'ban?
Da gangan ne ya fara Sha'aban.
To, kaman bai yi azumin Sha'ban ba. Bayan Ramadan sai ya ɗauki, amma kuma ya ɗauki da Dhulqa'da. Kun ga sallan Idi za ta zo mishi a Dhulhijja ko? To ba zai wannan azumin ba, sai ya fara al-Muharram da Safar. Kada Idi, mafitan shi. To ya ce thumma tamliki 60 miskinan ahraran muslimina li kullin muddin wa thuluthani. Me zai shine burran wani iqtatu tamran aw mukhrijan fil fitri fa idluhu. Yanzu thumma tamliku, farko dai ka yanta bawa, bawan nan an gaya mana sifofin shi. In kuma faman lam yajid, wanda bai samu bawa ba kamar yanzu, sai ya koma azumi, azumin nan wata 2 a jere. An gaya maka sifofin azumin yake da abin da ke ɓata jerantan azumin. Thumma tamliku 60 miskinan ahraran muslimina likullin muddun wa thuluthani. Yanzu a zo na uku, wa man lam yastati' fa it'amu 60 miskina. To in ba za ka iya ba azumin, to shine ka mallaka wa miskinai guda 60, amma su kasance 'ya'ya ba bayi ba, domin shi bawa dama akwai wanda zai ciyar da shi. Musulmai ne kuma ba wanda ba musulmai ba. Kowane za ka ba shi mudu ɗaya da thuluthani, wato sulusi biyu na mudu, burran, wato musulmi na ba musulmai, ya kasance a hararar musulmina. Kowane za a ba shi mudu ɗaya da thuluthani ɗaya, wato biyu cikin uku, burran na alkama. Wani tatu tamran, in kuma mutane ne wanda suke cin dabino kamar abinci, kamar Larabawa, To za ka iya ba su daga dabino. Aw mukhrijan fil fitr, ko duk abin da ake fitarwa na abinci a zakatul fitr. Fa'idluhu, shi ma wai kwatankwacin wato mudu da sulusi guda biyu. Wala uhibbul ghada'a wala al'asha. Sai Malik yake cewa amma ni ban son in za ka fitar da wannan abinci da ake cewa miskinai shida, alghada, ban su ka ba su abincin rana, wala asha, ko abincin dare. Bai so a tara miskinai 60 a ba su abincin, ya fi so a ba su hatsin maimakon dafaffen abinci. Ya fi so a habbu wala asha ka fidiyatil adha kam.
In yayi.
Wala uhibbu, in an yi yayi matukan. Shi mai sa Malik ya ce bai so, domin yana ganin a samu mudu da sulusani daidai yana da wahala. Tun da dafe yake yana da wahala, kuma ka dafa shi kowane ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya 60 za ka mai nashi tukunya ne? A'a, wurin ɗiban.
A misali yanzu kawai sai mu zo mu ɗebi mudu raw ɗin shi Sai mu da su tsari ɗin shi, sai mu gyara shi, mu yi abinci da shi, mu ga nawa zai ba mu.
Da sulusan. Yawwa.
To sai mu riƙa bashi.
Sai ya baka adadin.
Shi da dafaffe.
Sannan kuma ka samu tukunya ka dafa duka.
Musulmi. Na dafa ina san kowa zai auna
Shin akwai takalluf ko babu? Shi yasa Malik bai so. Kai abin da aka ce kai, ku yanka saniya ku huta.
Kan ku ce fara ko da.
Ka ku ce wara ko ja. In ba haka ba za ku wahala, eh?
Wajen miskinan da aka ce za a samu, shin wanda mutum ya sani ko kuwa ya ƙayyade a kawo wa mutum ya zo na mutum ne ko
In dai miskini ne. Kun san wurin Malik akwai bambancin faqir da miskin.
Ko da wani ya kawo?
Ko ina yake. Ba wai sai wanda ka sani ba, miskinai dai su zama 60, ɗaya, biyu, uku, har 60. To, eh? Malik da Allah ya ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin. Sai ya ce faqir shine wanda yana da ɗan dukiya bata ishe shi ba. Amma miskin shine ma'dum, wanda bai da komai. To nan miskine za a, eh?
Wai kamar shi sai a bashi kenan, dan shi muke so da shi. Shi fakiri.
To wai isa, wai ishe shi. Ai yanzu ko minista kake, in dai halalin ka za ka ci halal, ba za ka ɗauko nan ɗauko nan ba. Dole sai ka haɗa da skills, ka haɗa da wani aiki, ka haɗa da noma, ka haɗa da me? Da kiwo.
Karmakallahu. To a nan wanda kullum sai ya fita kafin ya samu.
Amma yana samu.
Yana samu.
Yana samu.
Yana samu.
To wannan fakiri ne.
Na.
Amma miskin shi ne wanda bai da komai. To su za a samu guda 60 a ciyar da su wannan, a ba su wannan abincin.
Ake tantance wannan zai zama.
Eh. Faƙiri shine wanda bai da abin da zai ci shekara, yana ɗan abu amma bai isan shi, shine faƙiri. Wanda bai da komai fa shine miskini wurin Malik, akasi kuma wurin Shafi'i.
Na samu mutum, malam, ba da ma samu mutum 10 yadda su na kwana 3.
A'a, ba dama, sai miskini ɗaya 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 har guda, domin nassi na Qur'ani. Kafidiyatul adha, in mutum ya je haji shi ma akwai ko dai yayi ko dai yanka tunkiya ko rago, ko yayi azumi, ko ya ciyar da, a'a, wannan na abu nan ne, sitta masakin, wannan na wannan ne
Asharatu masaki. Asharatu masaki. Tamattu.
min sadakatin aw nusuk, menene?
Tamattu.
Wanda a'a, na adha, in mutum ya je haji yana cikin ihrami sai ya yanke gashin shi ko ya yanke kumban shi ko wani abu, fidyatul adha, eh. To wa hal yantaqilu illa in ayisa min qudratihi ala siyami aw in shakka qawlani fiha. To mutum yana iya intiqali in ya zama ya yanke ƙauna min qudratihi ala siyam, ya yanke ƙauna cewa kai bai da ƙarfin da zai iya azumi. Kun ga nan ya fara azumin kenan, ya fara azumi ya ga dai ba zai iya ba, ba zai iya 60 ba. Shin yana da hali ya koma ciyarwa? Au in shakka, ko a'a, kafin ma ya fara azumin yana shakkan cewa ba zai iya wannan azumi ba. To in yana wannan shakkan zai iya kawai komawa ya ciyar. Aka ce qaulani fiha, cikin Mudawwana akwai wayannan magana guda biyu. Wato uwilat aidan, kuma an musta'wili ala anna al-awwal, shi na farkon nan da ya fara, qad dakhala fil kaffara, ya riga ya fara. Saboda haka tunda ya fara ya kasa, ya tabbata ya kasa, to ya koma ciyarwa. Amma na biyun tunda dai shakka ne, ya gwada azumin tukunna. Eh.
Ya fara kamar azumi bakwai, sai ya ga ya kasa.
Eh, sai Eh, shi
Koma ciyarwa. Ɗora ne daga ko zai ba mutum miskinai 53 zai ciyar, tunda ya yi azumi bakwai.
Eh.
Sai ya ga ba zai iya ba, sai ya koma ya ciyar.
A'a, tunda sinfi daban-daban ne, zai intiƙali ya koma ciyarwa 60. Ba a haɗa sinfi da sinfi. Eh.
Zai fi kwanakin wata ne, tunda watan musulunci 29 ne zuwa 30.
Mun wuce wannan. Baka nan, kana can kana kwadago. Za ka yi wata da watannin musulunci, al-Muharram da Safar, ba ruwanka ya zo 29 ko 30, watan musulunci za ka yi. Sai dai me, in an samu inkisari, masalan al-Muharram ba farko ka fara ba, ka fara 5 ga Muharram, kwana nawa ya kubce maka? 5 ko? To za ka yi Muharram kwana 5 ana bin ka bashi, sai ka zo Safar ka yi shi duka, sai Rabiul Awwal sai ka ƙara kwana 5.
Wa in at'ama mi'a.
To wa in at'ama 120 fakal yamini. Mutum ne abincin da zai ba mutum 60 sai ya ce bari ya ba 120. Kun ga wato kowane zai ba shi rabin abin da ya kamata ko? To kal yamini, wannan ya zama kaman ciyarwa na rantsuwa. Shi ciyarwa na rantsuwan zai cika musu rabin da ya ba su, rabi zai cika musu don a samu kowane samu mudu da thuluthani na mudu.
Sannan ta yi.
Eh, sannan yayi kalyamin. To wali abdin ikhrajuhu in adina sayyiduhu wa fiha ahabbu ilayya an yasuma. Shi kuma bawa fa, abd, yana iya fitar da abinci amma da sharaɗin sayyidin shi ya bashi izini, domin abincin shi abincin sayyid ne. Wa fiha, amma cikin Mudawwana sai Malik ya ce ahabbu ilayya an yasuma, abin da na fi so shine ya azumi. Wa in adina lahu fil it'ami, ko da sayyidin ya ce eh, je ka ciyar, ya fi son ya azumi Malik a nan. To wannan maganar Malik cewa ya fi so ya azumi, alhali an ce fa man lam yajid fa siyamu an eh fa siyamu ko sai wanda bai samu raka ba. A'a, a kafaratul yamin, a kafaratul yamin fa kafaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid Fasiyamu shahrayn ko fasiyamu thalathati ayyam. Ba sai mutum ya rasa ba zai azumi? Me wajibi shine ciyarwa. Sai mutum ya rasa, to shine ake mamaki, to ya za a yi Malik a nan kuma bawa ya ce ko da sayidin shi ya ce ya ciyar wanda yake shine wajibi, kuma ya zo ya ce ya fi son bawa ya yi azumi ya je na ƙarshe wanda in an rasa wa'annan guda biyu. Wahal huwa wahamun li'annahu wajib? Ciyarwa ɗin nan kusan wajibi ne, azumi kuma sai an rasa ciyarwa. Shin wahami ne Malik ya yi a wurin nan domin wajibi ne ya mai da wanda ba a samu wajibin ba ya zama shi ne ya fi so? Au ahabbu lil wujub, ko yana nufin ahabbu ɗin nan ilayya lil wujub, wato ya fi son abin da ya wajaba. Au ahabbu lis sayyid adamul man'i, ko yana nufin ya fi son sayyidin mutum kada ya hana bawa daga yin azumi. Aw liman as-sayyid lahu as-sawm, ko ya hana shi ciyarwa, ko ya hana shi azumi. Aw alal ajiz, ko yana nufin wanda yake bai iyawa ne hina idhin faqat. Tawilat, ana ma Malik tawilat na wannan hukuncin da ya fitar. A'a, to in na ƙarshen ai Allah ne ya ce in ba a samu ba a yi azumi ko? To anil ajiz kamar aya ne, mutum zai ce ahabbu ilayya ba zai ce ba. Daga Malik au daga ruwat ko wanda suka rawaito daga Malik ana iya samuwa. Abinda ne za ku gane, hatta hukunci in ya zo da wahami baya iya kubcewa malamai. In hukunci ya zo da wahami bai iya kubcewa malamai. Wato imamul mazhab ko da ya yi wahami, to wahamin shi nan bai kubcewa, za a ruwaito shi, za a ce wurin nan akwai wahami, ko yana da ta'awili, ai ta ta'wilat ko ba wai rufa rufa ba, komai da aka ruwaito shi an ruwaito shi alal yaqini. Akwai malaman da ke bita bayan shi, amma mazhabin da suke so na yanzu wa yake bita bayan su? Misali Sheikh bin Baz, wa yake bita bayan fatowin shi? Albani, wa yake bita bayan fatowin shi? Eh, kaulu. Amma shi a imma ana bibiyan maganganunsu ɗaya da ɗaya har an ka kawo ta'awilat, shin ga abin da yake nufi, wanda ce a ba shi yake nufi ba, wanda ya ce wahami ne, wanda ya ce dan bibiya da maganganunsu. Yanzu su bin ba su yi fatawan ɗan nan da muka yi magana, wai at-talaq bi az-zawaj bi niyyati at-talaq, ko wani malami ya bibiyo ce a'a wannan kuskure ne. Har ma Ahlus sunna dan dai Sheikh bin Baz ya faɗa ko huwa min Ahlus sunna shikenan yuraddiduna hadhihi al-fatwa, ko ba sa yi biduni mutaba'a. Kuma kowa na iya wannan kuskure, kowa na iya yi. To amma mazhab, kana cikin mazhab, ba za a baka da wannan kuskure ba, za a yi mutaba'a ko a ga makharaj me kake nufi. Shi yasa bin mazhab a wannan zamani kamar bin qira'at ne. Baya halatta ka ce za ka karanta Qur'ani yanda kake so, sai ka bi yanda aka laƙana maka. To haka mazhab, ma'anar Qur'ani da sunna shi ma sai da aka laƙana muna. Allah shirye da mu. Saboda ka ta'wilatun wa fiha in adina lahu an yut'ima fil yamini ajza'ahu. Malik ya ce in kuma kafara ce ta rantsuwa, ya yadda in sayyidi ya mai izini ya ciyar da shi, amma kafara ta zihari bai yadda ba. Wa fi qalbi minhu shay'un. Shi Ibn Qasim ke cewa fi qalbi fi shay'un, wannan magana akwai wani abu a cikin zuciyata irin ya kasa warware wannan matsala.
Wala yajzi tashrikul kafarataini fi miskinin. Ba a iya kuma musharaka a yi tarayyan kafara biyu. Mutum ne ya yi zihari biyu, ko ya yi zihari da rantsuwa, sai ya bayyana akwai kafara a kan shi, bai wadatar da shi ya ce to duka wayannan kafarorin nan a miskini ɗaya, in ya ba shi mudu ɗaya da thuluthan ya yi na biyun, ba zai yi ba. Kowane sai an mishi nashi daban. Wala tarkibu sinfaini, haka nan kuma baka iya cewa bari in yi azumi na wata ɗaya, ko shine rabin shaharai ne ko, sannan in zo in ciyar da miskinai 30, ba shine tsamin rabi ba. Kaga wannan sinf nau'i daban da nau'i daban, in yi rabin nan, in yi rabin nan, shi ma bai wadatarwa. Ba yadda a haɗa ba, sinfi daban-daban. Amma in sinfi ɗaya ne an yadda. Misali, ya ce zai ciyar sai miskinai 30, 60 aka ce ko, sai 30 ya ba su alkama, 30 kuma ya ba su shinkafa. Kun ga dai ciyarwa ne, to babu laifi. Ko 30 ya ba su hatsi, 30 ya ba su abinci, shi ma duk dai ciyarwa ne. Amma ba a yarda ka haɗa wani rabi da rabi ba. Misali, in akwai bayi, ka ce na ‘yanta wannan rabin bawa, sannan kuma zan zo yin azumin wata ɗaya, ba yarda ba, don sinfi ya zama daban-daban. Walau nawa li kullin adadan aw anil jami', da kuma yayi niyya li kullin ay min al kafarat, duka kafarorin da yake da shi, au kafarat adadan, wani adadi na miskinai aƙalla min 60, wanda ba su kai 60 ba, aw nawa bima akhrajahu, koko yayi niyya abin da ya fitar dukkan kafarar shi, kammala, sai ya cika wanda bai cika ba. Wa saqata hadhu man matat. In mutum yana da mata ya musu zihari, to kowace an ce mata azumi, in ba zai yi azumi ba ya ciyar. Sai ɗaya daga cikin matan ta mutu. To tunda ta mutu ba maganan dawo mata, dama ana yin kafara ne in ka yi niyan ka dawo, saboda haka nan ciyarwa ya faɗi, wannan rabonta ya faɗi.
Amma in yadda ma nata yake yi niyya.
Kamar yaya? Thumma ya'uduna lima, eh?
Misali ta mutum, amma kuma shi ya ne da matan nata yake yi ya gama nata. Kuma ta mutu.
Yana so ya komo matar da ya maziyari.
Misali matan yana mata kafaran zihari.
Sai ta mutu.
Sai ta mutu.
Shikenan kafara ta ɗauke.
Yawa, to kuma sai sake sabon nausin kenan.
Nawa ce?
Ta gaba ai mata.
Oh, eh, in yana yi ma wadda yake kafara ta farko sai ta mutu ko? Sai ci gaba da wacce, amma yanzu ana maganan ciyarwa ne. Ciyarwa.
To zai dora kawai ya ce to a haɗa da na waccan yanzu ya ci gaba.
In dai ya yi ta'ayini, in bai yi ta'ayini ba duk gashi ne na yanzu. Walau a'taqa thalathan an thalathin. Mutum ne yana da mata huɗu min arba'in. Yana da mata huɗu. Dukkansu ya musu zihari. To yana da bayi sai ‘yanta uku. Lam yata wahidatan hatta yukhrij rabi'a. To ya ‘yanta bayi uku, saura mace ɗaya bai mata kafara ba ko kuma bai ayyana ba. To dukkan sunan ba zai take su ba sai ya yi ma ta hudun nan kafara, ko dai ya ‘yanta, ko dai ya azumi, ko kuma ya ciyar. Wa in matat wahidatan minhunna aw tulliqat. Wannan abin da aka ce zai yi ɗin nan, ko da ɗaya daga cikin su ta mutu, tunda bai ayyana ba, ko ya sake ta tunda bai ayyana ba, to sai ya cika wayannan kafara guda huɗu. A cikin sharhi ma akwai wata nukta da yake faɗa, yake cewa walau mata thalath, da matan guda, matan huɗu ne sai uku suka mutu, aw tallaqa, aw talliqna, ko kai sake su ukun, wa baqiyat wahida, sai ɗaya ta rage, fala yasabta biha hatta yukhrij rabi'a. To ita ma ba zai, itan nan da ta rage Ba zai istimta'i da ita ba sai ya fitar da kafaran mata huɗu. Lihtimal me yasa? Lihtimal annaha allati lam yukaffir anha. Mutum na da mata huɗu, yayi zihari a kansu su huɗu, sai yi kafara na mata uku, da na uku nan sai ta hudun ta mutu. Ba za a ce kun ga yayi kafara uku ba ga mata uku? To ba zai je musu ba sai ya yi kafaran ta hudun nan. Me hikimar? Eh? Bai ayyana ba. Zai yiwu wannan ta hudun da ta mutu ita ce ya fara wa kafara, zai yi kafara shi ta fada a kanta. Kenan cikin ukun nan da suka rage akwai wadda kafara bai hauta ba, saboda haka bai santa ba kuma, saboda haka ba zai taki kowane a cikinsu ba sai ya yi wata kafara ta cika ta huɗu. To in su uku ne suka mutu fa, saura ɗaya ko? Kuma ya riga ya yanta uku bai ayyana ba, zai yi wannan da ta rage ita ce kafara bai haukanta ba, saboda haka sai ya yi kafara ta hudun nan, ko da kyau nan uku sun mutu kafin ya take ta. Wallahu a'lam. Wa alaikum salam. Wanda zihari ai duk lokacin da aka kai hukuncin ila'i, in matan ba ta iya jira, za ta iya kai shi ƙara. Amma in yi alƙali bayani ya mata ita kanta bayani ga abin da ya same ni, ai za ta iya, sai dai ta yadda. Eh? Eh, sai ta yadda. Ta alhamdulillah.
Wannan tambaya ba ya shi an yi ta a karatu ma, kuma ya shi a saboda muhimmanci ta samu karanta. Ya ce malam, mutum ne ya zo sallah azhar, ya iske liman ya yi raka'a biyu, ya shiga sallah a gama da shi, ko yaya zai kawo sauran raka'a da suka wuce mishi?
Amma ba ɗalibin makaranta ba ne wannan ko? Eh, gaskiya. Ya a karanta alaƙa, shi yasa na ce kullum in an zo Juma'a in ka karanta wa mutane, kuma rena fiqihu, an ka karanta wa mutane yadda za su gyara sallah, yadda za su gyara taimaman su, akan ka zo ka cika su da hayaniyar duniya. Domin hayaniyar duniya ba ta karewa. Amma mutane shi wannan samu liman a raka, liman ya yi karatun Fatiha da sura. Saboda haka wanda ya samu ita sura kawai ya samu. Abin da ya kubce mishi shine karatun Fatiha da sura ko? Saboda haka in ya tashi abin da ya kubce mishi na karatu shi zai rama. Sai Fatiha da sura ya sallame, tunda ya riga ya kaddama wancan domin lalurar bin liman. Allah ya shirya da mu.
Agaji shi ma ba lafiya. Allah muke roƙo ya ba su lafiya gaba ɗaya. Wannan makaranta ta mu Allah ƙara mata albarka. Chief Imam da ya tafiya shi ma da matarsa, Allah ta'ala ya dawo da su lafiya. Allah kuma ya ƙara musu lafiya gaba ɗaya da marasa lafiya mu gaba ɗaya da masu lafiya. Malam ma bata Allah ta'ala ya ƙara mai lafiya. Wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka. Kakanmu Allah ta'ala ya gafarta mishi, Allah sa ya huta. Allah kai wannan lada cikin kabarinsa, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل القرآن.
اللهم فقهنا يا رب العالمين، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم احفظنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام، أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.